Gwara in kashe ka in je in ƙarasa rayuwana a gidan prison, kuma zan fito in faɗa wa duniya cewa ni ce na sa wuƙa na kashe ka. Kai ka sake ni kafin gobe, idan ba haka ba za a buga kanun jaridu gobe da safe cewa ka mutu. Ka sake ni!
Haba, haba, haba Khadija, dan Allah ki daina irin wannan furucin mana. Wallahi ina ji kamar ba ke bace, anya ba aljanu ba ne ko ke damun ki?
Na ya ninka aljanu yau, ko ka sake ni ko in yi ajalinka, sakanni ko in yi ajalinka. Na gaya ma ni yau ba na son ka, ba mai son ka ma ba na son shi.
Wannan fa dare ne namu na farko, bai kamata kina ɗaga murya maƙwabta suna ji.
Daren mutuwar ka dai, ba daren farkon mu ba. Daren farkon mu ni da Mustapha na shine kaɗai daren farko a rayuwata, amma wannan daren daren mutuwar ka ce, ina gaya ma.
Yanzu ga kaji nan da waye da waye na kawo, da Allah ki zo mu ci.
Kai kake yin wasu, ni yanzu in gaya ma takardar saki na kaɗai zaka bani, ita ce kaɗai za ta sa ni farin ciki in ji duk duniya ina ƙaunar ka, amma idan baka yadda ka sake ni ba, to na gaya ma gobe da safen nan ni zan yi ajalinka, kuma in gaya wa duniya cewa ni na kashe ka, in ya so a kai ni prison in yi rayuwa ta ya fiye min da zama da kai.
Kowace amarya na farin ciki da darenta na farko, ga kaji, ga lemu, ga komai da komai. Da Allah ki taso mu ce mu yi sallah raka'a biyu.
Da wa za ka yi sallan? Ina jin ko kana neman kai sallan bankwana ne. Kaji kuma kai ne matsiyacin da ya dame ka, ni ba su dame ni ba. Farin cikin da nake so a cikin rayuwa na ya fiye mun komai alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma asaba min musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi.
Da wa kake?
Inna lillahi wa dan Allah ki tausaya min halin da nake ciki. Kin ga A matsayina na ango na je na yi jiƙe-jiƙe.
Wallahi ba zan iya tausaya ma ba. Ina ruwana, na dai gaya ma ka miƙo min takardar saki na tun kafin in ɗauko wuƙa in nemi illata ka. Ka gani zan yi iddarka a cikin prison, ta fi min daɗi da farin ciki. Ka tabbata ka auro kanka bala'i da masifa gidan nan, in gaya ma ka auro kanka mutuwa. Jaddada ma ka auro kanka mutuwa daga yau.
Subhanallah.
Daga yau mai kama da yau ka fara ƙirga kwanakin mutuwarka. Na gaya ma mai kama da yau ka fara ƙirga kwanakin mutuwarka. Na tabbata cewa ba za ka kai wani satin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ki kashe mumini musulmi?
Ai da in barka a raye gwara in kashe ka nima, in ya so a kashe ni.
Wannan wani irin zafin ƙiyayya ne haka? Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki. Na gaya miki ba zan iya rayuwa babu ke ba.
To ai ko zan rayu ni kuma babu kai a cikin rayuwana, saboda na tabbata nan da 'yan kwanaki za a fara bugawa a kanun jaridu ka mutu.
Ki kwantar da hankali, kin san ina son ki, ina ƙaunar ki.
Kana sona kana ƙaunana, ka je ka ba ma iyayena kuɗi, ka ce masu duk duniya baka da macen da kake so sai ni. To ni kuma a kogon zuciyata Mustapha nake so. Tun da ka yarda ka raba ni da farin ciki na, ka raba ni da jin daɗi na, to insha Allah kai da jin daɗi sai dai ka gani a maƙota, ba dai a kanka ba. Dan Allah, wai ina ma magana kana ji na?
Kamar ya in sauka habada. Ke fa ke cewa ban da amfani da dare ke ta gaya maganganu kina zagi na.
Wallahi, wallahi yau ni kan na tabbatar kana da amfani, amma dan Allah kar ka ƙara shan maganin nan. Ni ka dawo yanda kake da, na haƙura wallahi, ina son ka yanda kake da. Awa 3 sai ka ce wata mayya, wallahi ko ƴar Zaria ce zai haka.
To yanzu kwantar da hankalinki mai bacci.
Ina hankali na zai kwantu?
Ni yanzu kike so ki da kaina.
Ni wallahi ko wata ce je ka nema, amma ni kan ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
A'a, ni kin san ke nake so, ke nake ƙauna, ni ba zan iya, ni ba na ganin zan iya rayuwa da wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi Eh?
Ɗan kamo ta nan, kamo ta nan. Ɗan
Dan girman Allah ka yi haƙuri mana, haba mai gida.
Ba za mu yi wasan soyayya ba?
Wallahi na yafe. Na yafe, na rantse da Allah na yafe.
Ba su wasan soyayya, ke fa ce ba na miki wasan soyayya.
Wallahi ba na so, na yafe. Inna lillahi. Magungunan mu ingantattu ne, sa'an nan muna da maganin basir, sanyi da ƙarfin maza. Don Allah idan ka san ba siyan maganin mu za ka yi ba, kar ka kuskura ka yi min magana a WhatsApp ko kuma ka kira waya. Sannan duk inda kake za mu iya tura ma magungunan mu. Amma sai dai idan ka tura kuɗi sannan za mu tura ma magani duk garin da kake kuma duk ƙasar da kake.